Bature, ka ga shirye-shiryen Independence nake yi.
Kana nufin bikin tunawa da mamaye ka da na yi bayan sace arzikinka da kayan tarihinka da mamaye ka da kashe mutanenka da sace kayan al'adunka da gurɓata tarihinka da asalinka?
Eh mana.
Ba abu ne na kaskanci da kunya ba wanda kowa zai so ya mance? Ko baka san tun da ne kake da yancin ka ba kafin na zo na mamaye ka, kuma a lokacin da nake cin zalin ka ma kana da yancin To me yanci?
Da gaske? Shine damar yin abin da nake so.
Kuma yaushe na hana ka?
Yanzu kuma da ai ka rikita ni.
Kai ne dai ka rikita kanka da kake wangama baki kowace shekara wai kana bikin tunawa da abin bakin ciki da takaici da kunya.
To ai gani ne kowa yana yi.
Darajar kuɗin ku da tattalin arzikin ku waye yake da iko da shi?
Ai ka ji kuma ba.
Idan 'yan siyasan ku na neman mulki, wajen wa suke zuwa kamun kafa? A ina shugabanninku da masu kuɗin ku suke da burin mallakar gidaje da kai 'ya'yansu karatu? Idan muka daina sayan ma'adananku akan garaɓasa, ku ya za ku yi da su? Kuma idan muka sarrafa, waye yake saya daga wajen mu da tsada? Iliminku da gwamnatinku da suka kasa taɓuka abin komai, da wani harshe ake tafiyar da su? Idan shugabanninku ba su da lafiya, ina suke zuwa, wajen wa suke zuwa suke bai da maƙudan kuɗi domin a sama musu lafiya? Ko yanzu idan muka shiga ƙasar ku muka karya dokokinku ko muka cuce ku, me kuke yi a kai? Ko kuma idan kuka zo nan ƙasar ta kuka karya doka, me muke muku? To yanzu ka fahimci inda kuka dosa akan sikelin yanci?
Inna lillahi.
Kai ba za ka yi tunani da naka kwakwalwar ba?
Da ina yi ai da tuntun na daina kwaikwayar ku, na samu asali na, na daina cutar mutane na, na gina al'ummata kuma na tabbatar da gimshiki mai kyau na 'ya'yana da jikokina a Najeriya.
To da baka yi ba kuma fa?
Ya nuna har yanzu a ƙarƙashin ku muke, kuma 'yancin da kuka ba mu ma a baki ne kawai, amma a zuci har yanzu mu bayan ku ne.
To kuka san yadda muke ji idan muka ga kowane shekara kuna biki mun ba ku yancin kai?
To ya kuke ji?
Jimma muke a sama da ku, kuma har yanzu kallon bayan mu muke muku.
To yanzu me ya kamata mu yi?
Kamata ku samu wata rana wadda za ku ringa alfahari da ƙasar ku akan tushe da asalinta, ba akan mamaye ku da cin zalunku da wani ya zo ya ba.
Anya za mu iya kuwa?
A ina? A kun gwammace kowace shekara ku ringa tuna azabtarwar da mu muka yi muku. Amma idan naku ya tuna muku da azabtarwar da kuke wa juna, sai ku zazzage shi ku ce mishi wai ba shi da kishin Ai gashi dai ka faɗa da bakin ka.
To ai ba hankali ke gare mu ba. Mu Singapore ba mu shekaru 60 da samun yancin kai ba. Amma mun yi fice a matsayin cibiya ta hada-hada kuɗi a duk faɗin duniya. Mu Hong Kong ba mu tabbatar ma kuma muna da yancin kai ko ba mu da shi. Amma duk da haka mun tabbatar da kanmu a matsayin cibiyar kasuwanci, sufurin kaya da hada-hada kuɗi a duk faɗin duniya. Mu kuma Koriya ta Kudu mun kusa shekaru 70 kenan da samun yancin kai. Amma mun yi suna a duk faɗin duniya saboda ƙirƙire-ƙirƙire kamar su Hyundai da Samsung. Kuma tattalin arziki mai daga cikin manya-manya a duk faɗin duniya.
To mu Najeriya da muka wajira. Haba Koriya. Ai ka girme mu banda ojoro mana.
Kana so ka san me ojoro?
Me?
Ko ka san ina nake sayan ɗanyen mai?
Najeriya.
Yawwa, to idan muka saya daga wajen ku muka kawo nan muka sarrafa shi, wa muke sayarwa bayan mun ɗora riba?
Najeriya.
Aha, kuma ka san me muke da ribar?
Sayan gidaje a ƙasashen waje da tura 'ya'yanku karatu.
A'a. Sai mu sai kayan haɗa motoci saboda su ma ba mu da su. Sai mu kai ƙasar mu, muka kai sai mu hahaɗa motoci da kayan wuta. Shikenan sai mu yi amfani da su, wasu kuma mu sayarwa a duk faɗin duniya. Waɗanda muka amfani da su suka fara tsufa kamar suka kai shekaru 10 haka, musamman ma motocin, kasan wasu wa muke saidawa?
Najeriya.
Yau yanzu kanka ya fara ja, saboda haka ojoro shine lokacin da mai aiki tafi uwar gida samun katon ɗaki da mota mai kyau da kuma kuɗin kashewa na cefane.